A labaranmu na yau kenan, 15 ga watan 1, shekara ta 2026, ga kanin labaran namu dalla-dalla. Za ku ji inda aka nemi Netanyahu, wato shugaban ƙasar wato Isra'ila, inda ake ta ɓatan dabo cewa yana Greece, to a'a, baya Greece yanzu. Za mu kawo muku sahihin labaran. Sai kuma za ku ji inda Najeriya ta tuntuɓi wani kamfani ta biya shi kuɗi domin ya kare ta daga bakin Amerika a kan kisan Kiristoci da ake yi. Sai kuma labari na uku, Netanyahu ya fito da nukiliya wanda a shirye yake yanzu ya harba duk duniyar ma ta harziki in dai haka abin yake so. Shi kuma Donald Trump ya san wato Ayatollahi yana da haɗari, ya dakata da wani ƙudiri da yake ciki. Sannan da a cikin wannan rahoto za ku ji inda wato Emmanuel Macron ya ke lallaɓawa yake so ya dawo Nijar ɗin domin me? Domin a ƙara haɗa gwiwa a tashi wasu abubuwa da za a yi albarkatun ƙasa. Ga labaran namu dalla-dalla. A maganganu ne suke ta yawo akan cewa ina wato Netanyahu ya shiga, ina Netanyahu ya shiga, ya gudu saboda zafin yadda ya ga wato shugaban ƙasar wato Iran ɗin ya fito da nukiliya, inda duniya ta yi mamakin wannan nukiliyan da Iran ta mallaka. Wato daular Musulunci dai tana ci gaba da nuna capacity da kuma baza capacity a wajen waɗannan mutanen, wato Amerika da kuma Isra'ila, inda a yanzu aka ce an neme shi an rasa. Wasu majiya suka ce ai ya ɓuya a garin Greece ɗin, inda ya ɗebe iyalansa da matarsa da kuma dai na kusa-kusa da shi, inda aka neme su aka rasa, aka kuma rasa ina ne suka je, amma ba Greece suka shiga ba, domin da Greece ɗin suka shiga dole za a gane yauwa, musamman ma ita kuma Iran ɗin, tunda tana da bayanan sirri, za ta gane Greece ɗin ya je. To ba Greece ɗin yake tafe ba, yana dai wani gari, amma dai har yanzu ba a fito an yi zancen cewa ga inda ya ɓuya ba, sai dai har yanzu ana dakon jin a wane gari ya je ya ɓuya kafin dai ya dawo a ci gaba da fafatawa, domin shi ya nuna fa sauƙi. Shi kuma rigima dama haka take, musamman ma ka san farkonta amma baka san ƙarshenta ba. Irin waɗannan abubuwa suna faruwa ne yanzu a lokacin da abubuwa suka ɗauki zafi tsakanin yaƙin da yake a tsakanin wato Iran ɗin da Isra'ila. Duk dai waɗannan abubuwan suna faruwa. Menene ra'ayinka akan wannan yaƙi da ake yi tsakanin wato Iran da kuma Isra'ila, wanda Amerika ta shigo tana taya Iran? Rubuta mana a comment section. A rahotonmu na gaba, rahoto ne akan Najeriya, wanda aka je aka jiyo bayanan sirri akan Najeriya ta ba wani kamfani a cikin Amerika dala miliyan 9 domin ya kare ta daga wannan kalamai na Donald Trump da yake ikirarin cewa ana kashe Musulmi, ana kashe Musulmi a Najeriya, zai zo ya yi intervening a Najeriya. To lallai wannan magana ta zo da ƙalubale, inda Najeriya ake jin ƙishin ƙishin ta je ta haɗa baki da wani kamfani domin ya kare ta a bakin duniya akan cewa ba haka zancen yake ba dai, ya za a yi dai a ga dai an yi sulhu akan wannan magana. To shin menene ra'ayinku akan wannan magana ta wato Bola Ahmed Tinubu da a yanzu yake nunawa akan cewa gashi gashi dai gashi gashi dai? To dai wannan dai bayanai ne na sirri aka fito da shi, kuma ana ta watsa shi a jaridu. Ga su nan za ku gan shi a Punch, a ina ne Duk ana ta watsawa. Ta ba da wannan kuɗi domin a zo a kare ta daga yin wannan. To menene ra'ayinka akan wannan abubuwan da Najeriya take ciki? Rubuta mana a comment section, saboda comment ɗinka zai ba da citta akan wannan abu da ake tattaunawa a kai na tsakanin wato Najeriya ɗin da kuma gwamnatin Afirka. To Allah ya kyauta, Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya. Sai wato rahotonmu na gaba, ba wani rahoto ba ne ba. An ga wato shugaban ƙasar Iran ya fito da makamai, makamin nukiliyan da ba wanda yake da shi a duniyan nan, shi shi kaɗai ya mallaka, kuma ya mallake shi ne shi ma wanda aka ƙera shi a cikin garinsa a bayanan sirri. Wannan dai makamashi na nukiliya ya fito ne da shi a lokacin da ake ta fafatawa a tsakanin shi da kuma Iran ɗin, a inda Amerika take taimakawa Isra'ila wajen yaƙar Iran ɗin. Ya fito da wannan abu ya nuna wa duniya. To yanzu shi a shirye yake da ya danna jan gu domin ya harba wannan nukiliya ɗin. Ta kuma Amerika dama tana jin tsoron wannan nukiliyan saboda ba ta da irinsa. Ganin haka, ƙasar Amerika ta fito ta yi wani jawabi da ya girgiza jama'a, inda ya yi magana akan cewa a'a, lalle yanzu ya fuskanci zancen da ake faɗa a kan Iran na tana karkashe mutane 'yan Isra'ila ba haka ba ne, inda ita Amerikan take ba wa wato Isra'ila kashedi akan cewa kada ta kai hari. To dai har yanzu babu wani hari da ita Isra'ilan ta aika shi Iran, har yanzu dai ana kan dako. To menene ra'ayinku akan wannan labari? Ku rubuta mana a comment section. Menene ra'ayinku akan Donald Trump da kuma shi wato Ayatollah, shugaban ƙasar wato Iran ɗin, daular musulunci? To Allah dai ya kyauta. Labarinmu na ƙarshe shine wato Emmanuel Macron ya lallaɓo, yana so ya dawo ya ci gaba da abin da yake yi a Nijar ɗin, inda yake neman yanzu yarjejeniya a zo a zauna a yi ta a tebur, kowa ya ƙaru a kan wasu abubuwa yanzu da suke faruwa a Nijar ɗin. Ita kuma yanzu gwamnatin Nijar ɗin ta fito ta ce ita ba da yawunta ba, ba za ta ƙara yin wani abu da wannan shugaba ba, wato Emmanuel Macron. Ta yi na farko kuma ta yi na ƙarshe. A baya ma ba ta ji daɗi ba, ballantana yanzu. To dai wannan shine dai irin abubuwan da suke faruwa a labaranmu na yau na duniya wanda muka kawo muku. Idan ba ku manta ba, mun kawo muku labarin wato abubuwan da suke faruwa a duniya, wanda muke buƙata ku yi mana sharhi akan duk labarin da muka baku. Shin ya kuke ganin abubuwan nan suna tafiya? Ku yi mana sharhi domin abubuwan ku zai ba da capacity, kuma ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyon duk dai inda bai je ba dai a samu ya je, saboda mutanenmu su san me ake ciki. Kadda katsam, ba fata ake yi ba, a ji abu ya faru, saboda waɗannan shugabannin a shirye suke da su harba ko ma menene suke so su harba domin dai su ga sun cimma burinsu. To mu dai Allah ya kiyaye mu, Allah ya kuma tsare da duk irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a ƙasa. Allah ya kiyaye mu, Allah ya ƙara kiyaye mu, Allah ya zaunar da Najeriya da kuma daular musulunci lafiya. Allah dai ya kawo irin abubuwa. Sai kuma gobe za mu kawo muku labarin daidai da wannan lokaci. AMD TV Hausa.